Mai gaskiya da halin bajinta, haka kai Allah ya yi ka. Ɗan bara da jikan Umaru Aliyu Wamakko gwarzon duniya.
Mai gaskiya da halin bajinta, haka kai Allah ya yi ka. Ɗan bara da jikan Umaru Aliyu Wamakko gwarzon duniya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alu ɗan bara da jikan Umar. Alu kayi gwamna, Alu ka tura gwamna, kuma ko yanzu duniya ga ka aza gwamna. Gandun gwaza babu mai hako sai Allah, na faɗa musu ɗan bara da jikan Umaru. Alu baka da maƙi, Alu baka alƙawar ka tasowa ga duniya har abada. Na faɗa musu wallah, faɗi magana ka a yadda ɗan bara da jikan Umaru. In ko ka faɗi, in mutum ya ce ba hiji ga duniya, ƙyale shi. Na faɗa musu wallahi da duniya da lahira wuya ka isa ta. Alu duk mai hasada da kai ya ɗan bara da yayi aikin banza. Alu duk mai jin takaicin ka duniya ga yayi aikin banza. Alu baka da maƙiyi wallahi, sun sani wallahi. Sun sani ɗan bara da jikan Umaru. Yaɗo kake mai ganin ƙulewa ice. Tumu cika hannu zarto yankan duci, ina ruwanka da ɗwaɗi. Hirgici babban tsuntsu da ka tashi, ‘yan haƙo sun tashi, marmaro a dwaɗe ka ula ɗan bara da jikan Umaru. Ikon Allah ba mamaki, Ali maganin mai tsahi, Alu boka bai son ka, maƙibbaci bai ima ga duniya har abada ɗan bara da jikan Umaru. Jagoran arewacin Najeriya gaba ɗaya ɗan bara da jikan Umaru. Alu in ka wuce ina wani kamar kamar yanzu. Na faɗa musu in har Alu ya hito, kai duk wani mai ubangida shi kawo a gama. Alu suna son halinka, Ali ba su iyawa wallahi. Kowa ja da kai ya ɗan bara da jikan Umaru, ni na san Alu ga duniya ga ƙarya shi kai. Alu damanka alheri, Alu hauninka alheri, Alu ka tadda kai alheri, Alu ka jidda kai alheri. Abadar duniya alheri ɗaya na ka kai ɗan bara da jikan Umaru. Alu duwa da aka wa mai rai, kawa talakawa ga duniya mun shaida. Alu duwa da aka ganin tausan talakawa, mun san kana tausan su duniya wallahi. Alu duwa da aka ƙamnar talaka, a ga talaka, a ji daɗin talaka, a ba talaka abin da yake jin daɗi ne ga duniya. Alu wallahi Najeriya ga babu kamar ka. Kai ɗaya na ka ganin talaka cikin wahala. Alu kana ba talaka arziki ga duniya kana yin kuka saboda ɗaya alherin da ɗaya kai ga duniya wala. To Alu Najeriya ina kamar ka ɗan bara da jikan Umaru. Mallamai an kira su, an hidda su haƙƙi. Ku ko mallamai, don Allah kowa yi sallah shi kama roƙon Allah Ubangiji sarkin sarauta, Allah shi ƙara ɗaukaka Ahmed Aliyu, shi ɗaukaki Alu, shi ɗaukaki shawara Alu ga duniya ko yaushe. Alu wallahi kowa bi shawara ɗan bara da ba shi lalacewa. Alu kowa bi shawara ka ba shi ƙin alheri. Alu kowa bi shawara ka ba shi mugun abu kam. Alu kowa bi shawara ka ba shi ƙin ɗan uwa ne, ba shi ƙin zumunta walla. Alu kowa bi shawara ka ba shi ƙin taimakon wani, ba shi jin takaicin wani, sai dai shi tsura ma Allah ido, shi roƙe sarki Allah, Allah Ubangiji shina ba shi shiya. Ɗan bara da jikan Umaru, Alu in ba kai ba duniya gaba a haka nan. Allah shi ƙara kama ma, shi kama ma kullum musulmin Allah. Abba Tambuwal mun gode, Abba Tambuwal mun gode, Abba Tambuwal mun gode. Ɗan bara da jikan Umaru in faɗa ma magana. Da kudancin Sokoto, da arewacin Sokoto, da tsakiyar Sokoto, da duk wata al'umma waɗanda ka sani, Abba Shehu Tambuwal shina nan shina ta ƙoƙari wallahi, shina ta ƙoƙari shina wa kowa saboda kai ya ɗan bara da jikan Umaru. Ni bu da Sise, sarkin maroƙan APC, Abba Tambuwal na gode. Allah shi ƙara ma jagoranci Abba an shi wa kullum musulmai Allah. Abba Tambuwal fa shina nan shina ƙoƙari. Duk wani mai cewa ga Alu, to Abba Tambuwal shina nan shina ta ƙoƙari, shina ba mu alheri saboda kai ɗan bara da jikan Umaru. Abba Tambuwal na nan shina ta taimaka ma al'ummomi saboda kai ɗan bara da jikan Umaru. In haka aka son mutum cikin aiki ne shi zan riƙon amana Allah. Abba Tambuwal mun gode, Allah shi ƙara ma jagoranci. Alu maza gaban mazarar yaƙi, to Abba Tambuwal duk inda namiji ka kai ga duniya kai ya kai. Ɗan wasa na faɗa musu, Alu ba shi yawan ɗumi ga duniya bale shi ƙarya. Alu duk abin da ya faɗi haka nan na. Dan bara da jikan Umaru ba ka yawan ɗumi bale kai ƙarya, ko can ka san yawan ɗumi ka sa arena da mutum. Allah shi ƙara ma jagoranci Alu.
Godiya da jijjina ta musamman ga masoya masu bibiyar wannan shiri namu mai farin jini da muke yi duk sati na Allah, wanda kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto suke shiryawa duk sati na Allah. Sai wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, Gambun Alu da Amadu a kudancin Sokoto, Alhaji Abba Shehu Tambuwal. Ga masu son kallon wannan shiri duk sati na Allah, za ku iya biyar mu ta kafafen sada zumunta wato Facebook kamar irin su Umar Faruk MBY da kuma Zayyanu Kilisa, sannan da kuma Sharhabilu Garba, da kuma kacokan fejin mu na ɗan wasa Movie Sokoto, ko kuma ko garzaya a YouTube channel ɗinmu na ɗan wasa Movie Sokoto.
Gaskiya da halin bajinta,